Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Irin kasuwa gidan hada-hada shiri ne wanda SVB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran 'yan kasuwa yanda suke gudanar da kasuwancinsu da kuma irin matakan da suka bi har Allah ya sa suka kai ga wani mataki. A yau muka yi tattaki zuwa kasuwar Ba Mai Yi Sai Allah. Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallu alihi wa sahbihi wa sallam. Sunana Muhammadu Bashir Yusuf. Sannan ina ɗaya daga cikin wanda suke kula da kamfani ne. Gun kasuwan ya zama kamfani. Saboda ya haifi waje-waje da yawa. Aƙalla yana da branch ya kai guda bakwai ko takwas, aƙalla 10 ma. Sannan bayan haka ya haifi gun shayi da indomi da taliya da buredi, komai, shayin ma kala-kala, ba wanda duk wajen bai haifa ba, duk ana yi.
Kuma duk a wannan
Duk a wajen. Ko yanzu za mu iya baka shayin da zaka ji ɗaya ne.
Kar in je in kasa tafiya.
Za mu iya baka shayin da zaka daɗe ma baka ji yunwa ba. In kasala ne, za mu baka shayin da zai sauke ma kasala. Har ma dai da sauransu dai, wani lissafin in ka je gida ma har sai an ma kyauta muka baka shayi.
To za mu so mu ji menene matsayinka a wannan guri?
Matsayina a wajen ba wani matsayi ba ne, yaro ne ni a wajen. Bayan haka sakatare nake a wajen.
A yanzu haka kai ne sakatare a wannan kamfani mai suna Ba Mai Yi Sai Allah.
wajen ba. Sai Allah.
Masu kallo da sauraro za su so su ji wani irin ƙalubale aka haɗu da shi a wannan kasuwanci da ake gudanarwa har Allah ya sa aka zo ga wannan matsayi.
Kan ɗan kasuwa ya san kafin ya taka matsayi akwai ƙalubale kala-kala. Zai iya fuskanta a jari, zai iya fuskanta a kwastomomi. Wani zai zo zai sai kayanka, kai dai burin ka ya za a yi ku rabu lafiya da kwastoma. Ko da ci ma mutunci ya za a yi ka faranta mai saboda gobe ya dawo ko kuma ya jawo ma wani. Akwai ƙalubale da yawa wanda muka fuskanta, har yanzu ma muna fuskantar su.
Kamar wanne da wanne?
Na farko, tunda harka ce yanzu ta zama ko a tura ma ko kuma a baka cash. Wani zai ce ya tura ma, aƙalla bai tura ba, bayan kwana 2 sai ya zo ya ce ya tura ma kuɗi hai.
Ku ba kwa dubawa a daidai lokacin?
A lokacin in ya zo ya faɗi haka, za mu ɗauko POS ɗinmu, za mu duba, zai tabbatar da bai tura ba. To amma shi mai gidanmu saboda baya son irin wannan, ka a ɓata mai suna ko a ɓata mai gun sana'a. Ko da an yi haka, zai iya jan mutum gefe ɗaya ce nawa ne, ya ɗau kuɗinsa ya bashi, kawai ya bar wa Allah. Yana wannan. Mu kuma muna ƙoƙarin kwatanta mai wannan ba daidai ba ne, yana ba da ƙofa wani ya dawo ya ƙara zaluntarsa.
Saboda wani tunda in ya fahimci ga yanda yake yi, to zai ta samun maha'inta ko kuma macuta su zo su yi ta damfararsa irin.
Zahiri. Kuma sannan da yawa wasu za su zo su yi siyayya a wajen, ban san adadi ba, wasu su manta waya mai tsada, wasu su manta gilas, wasu makullan mota. Akwai wanda har motarsa ma sai da ya manta ta kwana.
To ko daɗin naman ne ya jawo wannan?
Rantse da Allah, akwai wanda ya ci nama ya manta motarsa. Shi sai da ya je ya kwana, sai da safe yake magana ya sace mota.
Sirri ne a cikin shi
Babu wani sirri illa banda
mota ya tafi.
A ƙar ya tafi. Wallahi a ƙar ya tafi.
To ina yi?
Gida ya tafi. Mu kuma tunda ba mu sani ba sai daga baya. Sannan sai muka sa cigiya, sai yake cewa motarsa ce. Sannan ya dawo ya ɗau motar sai ce shi wallahi
To da ya zo ɗaukar mota ba wata tambaya kuka yi mai me ya ja hankalinsa ya wannan mota?
ɗan uwa mu tunda dai abun farin cikin mu mutum ya bar kayansa ya dawo ya ɗauka, ai shine abun farin cikin.
Wai masu kallon mu da sauraro za su yi tunanin cewar ko daɗin naman ku ne ko kuma magi ne ya yawa yake jawo irin waɗannan abubuwa.
Eh to, ka san in kana gyarawa da kuma kula da tsafta, in Allah da abunka zai daɗi.
To masu kallon mu za su so su ji wane matakai kuke bi na wajen tsaftace shi harkar kasuwancin naku?
Ko naman ba ma yanka shi da hannu. Akwai hannu na ƙarfe wanda ake sawa a kama, a ɗauko nama a yanka da wuƙa. Duk abin da za ka yi, hannunmu ba zai taɓa naman ka ba ko gurasa ka. Hannun ƙarfe shi zai taɓa ma nama, zai taɓa ma gurasa. In yaji ne, cokali za a sa a sa ma. Abin da hannunmu zai yi, in aka sa nama a cikin, muna ce mata takarda, leda ce ta kamfani, hannu kawai zai ɗauka zai nannaɗe, amma ba zai taɓa naman ka ba ko gurasa. Yajin ka ma ba zai taɓa.
Na'am, wato kaga idan mutum ma yana da wani ɗan ƙyanƙyami kun kiyaye.
Eh, muna ƙoƙarin kwatanta haka domin Allah.
irin wannan matsala. To za mu so mu ji kafin Allah ya kai ga wannan matsayi har gurin ya zama kamfani, daga me kuka fara har Allah ya sa aka zo haka?
Eh to, ka san ko yaro da tatata yake fara koyon tafiya sai ya zo rarrafe. Shi asalin mai gidanmu daga yaro ya fara, a hankali a hankali, kowa ya san yadda yarinta take. Wani lokacin a kwashe lafiya da mai gida, wani lokacin kuma duk biyayyarka, in aka ga biyayyarka ta je maƙurar da za a yaye ka, ƙarshe dai kowa ya san 'yan kasuwa su wa yaron su sharri. Amma mu alhamdulillah mai gidanmu sun kwashe lafiya da mai gidansa.
Kana ganin kamar shi mai gidan naku sun taɓa samun irin wannan ƙalubale?
Sam, ba su taɓa samu ba, shi yasa muke alfahari da shi.
Ko a cikin yaransa?
Ba mu taɓa samun wannan ba. Shi asalin mai gidansa ma ba su taɓa samun matsala ba.
Masha
Bare shi kansa yanzu har Allah ya karɓi rayuwarsa. Sannan ƙaninsa ya zo ya ɗora. Shi ma ƙaninsa yana ƙoƙarin kamantawa dukkan wa'anda ake aiki tare da su.
Wato abun naku gado ne.
Eh to, ita kasuwa za ta iya zama kamar gado in dai za ka riƙe amana in Allah ya
Musamman irin taku, yawanci idan mutum bai kasance ɗan gado a irin wannan harka ba, yakan iya shiga ya ringa gudanar da kasuwancin tare da irin ku.
To, bari in fito ma mutane, ni ma ba gada ne ba, kasuwa ce. Kuma ta sa yanzu duk naman da ke cikin dabba zan iya gaya ma falla fallansa, a cire shi sai in ma dalla dalla a kansa.
Na'am, saboda zama da su.
Zama da su. Sannan issue na biyu kuma, aƙalla nama ana ɗaga shi zan iya gane zai yi kaza ko ba zai kaza ba. Saboda yanayin mu'amalar kasuwa da in ka san shi. Shine.
To kamar a baya ka yi magana cewar wannan guri ma ya zama kamfani har ya kakkasu gurare daban-daban. Za mu so mu ji kamar daga wane guri zuwa wane guri wannan kamfani ya bubbuɗe.
Yanzu a nan Obasanjo Road shi wannan kamfanin ya haifi reshe, akwai a gidan mangwaro ya haifi reshe.
Ina ne gidan mangwaro?
A nan tasha ta Kwari. Ana ce mata gidan mangwaro. A IBB nan ma ya haifi reshe, sannan a Ajasa 'yan siminti a nan ma ya haifi reshe, a cikin Beirut nan ma ya haifi reshe. Abubuwan da yawa in na ce zan faɗa ma inda ya haifa da yawa. Kuma alhamdulillahi ko a can wani ya je ya rasa abin da yake so yana zuwa nan. In ya zo nan aka ce babu, zai tafi can. Muna wa Allah godiya akan haka.
To masu kallon mu da sauraro za su so su ji wannan kamfani ma'aikatansa na nan gurin za su kai kimanin mutum nawa?
Muna da mutum 22.
Ta yaya kuke gudanar da sallamarsu idan sun zo sun gudanar da aiki?
To muna wa Allah godiya akan haka. Shi kasuwanci duk in ka dogara da Allah, duk wani abu in ka sa gaskiya Allah zai dafa ma. Ba za ka yi ɗar ba. Ko da ka rasa, in dai za ka kyautata Allah zai buɗa ma hanyar da za ka sallami wani. Shi ma ta dalilin sa ka kyautata mai sai Allah ya buɗa ma.
Na'am. To a matsayinka na sakatare a wannan kamfani ba mai yi sai Allah da ake hada-hadar siyar da naman rago, naman sa da dai sauransu. Wani jan hankali za ka yi ga sauran matasa, duba da kai ba gado kai ba, gashi har Allah ya sa ka kai ga wannan matsayin, har za ka iya fayyace bambance-bambancen naman jikin dabba, ko kuma in an yanka ka iya nauyin abin da za a iya siya?
In ka sa abu a zuciya kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka. Biyu, in ka cire san jiki a ɗan adam, kai ɗa namiji, ba abin da ba za ka iya yi ba. Sannan in ana baka ƙalilan ka dogara da Allah, a hankali a hankali ƙalilan ɗin nan zai zama mai yawa. Amma in ana baka kana rena, to ba za ka taɓa zama wani abu ba. Amma in dai za a baka kaɗan ka haƙura kai addu'a, to in Allah da wataran za a baka da yawa, kuma wataran za ka kai matsayin da baka tunani. Ina jan hankali ga wannan matasa akan su haƙura su koyi sana'a, kuma su jure, kuma su kwatanta gaskiya. In suka shirya gaskiya, duk abin da za a yi, in dai sun shirya gaskiya, Allah zai dafa musu.
Masu kallon mu da sauraro za su so su ji wani irin nasara ka samu a cikin ita wannan harka.
Na samu abin da sai dai in ɗan faɗa, amma ya wuce haka, saboda baiwa ce ta Allah ta dalilin sana'ar da na samu. Na farko, tun ina saurayi sana'ar nan nake bibiyar ta ko nake tare da ita, har Allah ya sare min na mallaki muhalli, na sai fili, kai har na kai ga na yi kyautar fili, har na kai ga na gina.
Duk a cikin ita wannan sana'a.
A cikin wannan sana'a. Har ya kai ga na yi aure. A yanzu haka bayan auren, Allah ya sani ina da yara nawa na kaina 10, kuma a wannan harkar nake ɗawainiyar mata na biyu. A haka nake biyan kuɗin makarantar yara, nake ɗawainiyar su da kaina da su. Kuma Allah ya horen ba gidan haya nake ba, a gidana ne. Kuma a haka zan kyautata wa 'yan uwa da wanda ma bani tunani da wanda ban sani ba ya zo a kyautata mai. Ina wa Allah godiya da wannan.
To akwai Misali idan wani yana da buƙatar wannan naman naku, kamar yadda ka ba da bayani a baya kan cewar wani ma da ya zo saboda amana irin taku da ya ci naman har manta motarsa yayi.
Kuma da wannan sana'a.
Idan mutum yana jin ku Ta yaya zai tuntuɓe ku?
Eh, abun mai sauƙi ne, muna da lambar waya, sannan da yawa ta WhatsApp ma za a iya neman mu.
To masu kallon mu da sauraro za su so su ji menene lambar da za a iya tuntuɓa ku, ko ta WhatsApp ko ta kira?
Eh, lambar kira wani lokacin an fi samun kowane lokaci, tunda muna da kwastomomi da yawa. In kana aiki ka ga ba za ka saurari WhatsApp ba. Amma kira kowane time, akwai ƙaramar waya da za ka sa sabida kira na urgent urgent. Muna riƙe da lambar waya wanda in ka kira a kowane lokaci, akwai 080 67 98 96 97, akwai 070 66 72 76 12.
To menene fatanka ga wannan guri wanda ake wa laƙabi da Ba Mai Yi Sai Allah zuwa gaba?
Muna fatan Allah ya ɗaukaka shi fiye da yanda yake yanzu haka.
Menene saƙonka ga shi mai wannan guri, wato mai gidanku?
Asalin mai gidanmu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, Allah ya kyautata makwancinsa.
Amin.
Kuma babban farin cikin da nake, Allah ke da rana shi ke da kullum. Na rantse da girman Allah, aƙalla sama da mutum 100 in sun zo sai sun ce Allah ya ji kan mai gida. Saboda kyautata wanda yake wa mutane.
Masha Allah.
A mota, a mashin, a ƙar. Na rantse da girman Allah, Allah kaɗai ya san wa'anda ke mai addu'a. Kowanne in muka ji farin ciki muke ji. Sannan manaja na biyu wanda yake riƙe da wajen, shi ma a yanzu kullum in suka zo su ne mai addu'a da farin ciki. Haka yana faranta mana, yana sa mu jajirce. Ya za a yi mu ma mu zama good ambassador irin su? Ya za a yi mu riƙa kula da mutane? Ya za a yi mu riƙa kyautata wa mutane kamar yadda suke kyautata musu? Muna da wannan. Kuma in ka zo za ka yi ba daidai ba, za mu yi ƙoƙarin ya za a yi mu kwantar ma. Ko da dai ɗan adam wani lokacin tara yake bai cika goma ba. Ana samun mistake in ka zo da faka faka, kai ma ka san ai akwai yaro ɗan zamani. In muka ga ka zo da rashin daidai, in muka so sai mu ɗan tura ma ɗan zamani, sai in abu muka ga sai kuma sai a zo sai a tafi daidai. Wani lokacin sai an hau sama sai kaga an dawo an saita, komai yayi clear. Kuma sannan babban farin ciki, da yawa mutane suna kiran mu in za a yi biki, muna zuwa a soya musu rago, a soya musu sa, kaji, zabi da sauransu. Muna ƙoƙarin kuma mu ga mun kyautata wa mutane.
Na'am, to masha Allah. Jama'a masu kallo da sauraro, kun ji tattaunawa mu da sakataren wannan kamfani, wato mai suna Ba Mai Yi Sai Allah, da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road, jihar Kano.